Dama maganan gona ne, to mun ce ya san mana mu ta noma, ya hana mu. Ga mamanmu baya dubawa. Sai mun ji wai yana ta sayarwa. Sai muka je gaban hakimi. Muka ce mishi to ga abin da yayanmu ya yi fa. Sai ya nuna mana wai mu tafi kotu. In an je an raba, sai yayanmu in ya so ya sayar da nashi, mu mu riƙe namu.
Na'am.
Kenan.
To da aka je kotu me ya faru?
Aka fara shari'a.
Na'am, ya aka yi? Shari'ar dai da ta ɗauko asali a kan batun da ya shafi rabon gado a wani gari da ake kira Kalmai a ƙaramar hukumar Billiri a jihar Gombe, inda da ya wakana tsakanin Roni Ani da kuma yarta Hassana Ani. Dukansu dai iyalai ne na gida guda da suke ƙaran wansu a gaban babban kotun ta gwamnatin jihar Gombe mai lamba 9, inda suke zargin cewa wansu ya mamaye gadon su tare da haɗin bakin wani basarake a ƙauyen. Inda suka bayyana cewa bisa al'ada irin na wannan garin mata ba su gadon gida ko gona da dai sauran irin wannan kadarori. Barista Ibrahim Ambare Nuhu shine lauyan wanda suke ƙaran. Ya kuma bayyana min yadda wannan shari'a ya wakana a gaban babban kotun, inda a halin yanzu kotun ta yanke hukunci.
To, alhamdulillahi, kaman yadda ka faɗa, mun samu nasara a cikin wannan shari'a. Wannan shari'a ne wanda muka samo tushenta a discrimination ko kuma hana mata gado, wanda bisa ga al'adu na kabilan Tangale, wanda yake cewa mace ba za ta gaji mahaifinta ba ko mahaifin ya rasu. To yadda muka samo case ɗin nan, wayannan mata ne wanda su shida, yayansu ɗaya ya ƙi ya ba su gado, wanda rashin ba da gado nan har shi hakimin Kalme, shi mai martaba Zubairu Amadu, wanda yake goyon bayan haka, yake cewa mata ba za su gada ba, wanda ake ciniki da shi, da shi yayan yana ba da takardu na shaidan an sayi kaya, kuma yana da'awan cewa su matan nan ba za su gadi komi ba, wanda shi har a ciki aka yanka mai nasa wani ɓangare shi ma ya siya, duk a ƙoƙarin hana su gado akan wannan kayan. To daga haka ne kuma ba mutane ne masu ƙarfi ba, amma suka tafo ta wurarenmu women rights, muka samu muka taimaka musu, muka tallafa shekaru 5 ana ta kotun tana jin shari'a ɗin nan, duk aka ɗauki shaidu kwata har aka zo aka gama zuwa ƙarshe, wanda kotu ta yi hukuncin cewa matan nan za su yi gaji mahaifinsu, saboda mun tabbatar da cewa matan nan dukansu mahaifinsu nan da ya rasu mahaifi ne a wajensu.
Na ji ta bakin Madam Roni da kuma Madam Hassana wanda suke shigar da ƙara gaban ita babban kotun, ko ya suka ji da wannan hukunci?
Dama maganan gona ne, to mun ce ya san mana mu ta noma, ya hana mu. Ga mamanmu baya dubawa. Sai mun ji wai yana ta sayarwa. Sai muka je gaban hakimi. Muka ce mishi to ga abin da yayanmu ya yi fa. Sai ya nuna mana wai mu tafi kotu. In an je an raba, sai yayanmu in ya so ya sayar da nashi, mu mu riƙe namu.
Na'am.
Kenan.
To da aka je kotu me ya faru?
Aka fara shari'a.
Na'am, ya aka yi?
Kuma karya ne, baba bai sayar da ko ɗaya ba. Ya ƙirƙira mutane dai. Daga baya sai ya zo yana karɓan kuɗi a wurin, yana ba yayanmu kuɗi, sai ya karɓi gona.
Shi sarkin kenan.
Eh.
To yanzu dai an dawo muku da gonakanku?
An dawo mana da shi, mun yi shari'a, shari'a ya ƙare, mun ci nasara, an dawo mana da gonan mu.
To ganin cewa har da yayanku a cikin wannan rigima, a cikin wannan shari'a, me shi yayan naku baya riƙe da ku ne ya kula da ku da ku da mahaifiyar taku duka?
Ko kula mu baya yi. Baya kula mu, baya kula mamanmu.
Shari'ar nan gaskiya mun gode Allah. Shari'ar ya yi. Mun gode Allah da ya bi mana kadinmu a kotu. Allah ya bi ya karɓo mana kadinmu a kotu. Allah ya yi mana.
Dama me ya faru?
Yayanmu ne muna case da shi akan gona. Mamanmu tana nan da rai, sannan ya ba mu wuri kaɗan mu ta duban mamanmu, ya ce mata ba sa cin gado, sai dai gadon abinci, abinci, banda dai gadon gona. Shi ne muka tafi kotu, mun ce to, tunda mata ba su da gado kuma mamanmu tana nan da rai, ba su ba mu wuri kaɗan muna duban mamanmu ba, bari mu tafi gaba kotu ta karɓa mana haƙƙinmu.
Na'am, to dama mamar ku ɗaya da shi yayan naku?
Mamanmu ɗaya, babanmu ɗaya.
Ake karan haƙar mu bata cimma ruwa ba. Ke da tasiri a musamman wasu sassan ƙasan ke bin batun da ya shafi rabon gado na al'adu, wanda hakan ke tauyewa mafi yawan mata haƙƙi. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida, Taskar Vision, daga Gombe a Najeriya.